السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 23 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 27 da wata na takwas, watan Agusta, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a cikin wannan gari na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 101 a jerin darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako, wanda kuma shine darasi na 100 cif a cikin wannan sura ta Baqara. Muna cikin aya ta 286, wanda kusan yau za mu mata karatun ƙarshe in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Mun fassara tun daga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Yau za mu tashi daga waghfir lana da kuma warhamna, sai mu cike anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Daga nan kuma sai mu tattaro bayanan ita wannan surar baki ɗaya ta Bakara, mu ji irin ababe da suka gabata na darussa da kuma abin da ya kamata ya zamanto abun doka na karatu a gunmu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa duk karatun da muka yi albarka, Ubangiji ya kare mu daga tallallabiya ta shiɗan. Muna roƙon Allah ya sanya muna cikin bayinsa wanda Alƙur'ani zai ce ta a ranar tashin alkiyama. Mu faro daga farkon aya, Allah yake cewa la yukallifu Allahu nafsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Ya Ubangiji, kada ka ɗora muna abin da ba ma iya ɗokawa, aikin da yayi yauni a kanmu, ba mu da iko na yin wannan abun. Wa'fu anna, kuma ya Allah kai muna rangwame. Mun fassara abin da ake nihi da al'afu da kuma yadda mutum za yi ya samu afuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Waghfir lana, kuma Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Warhamna, Allah subhanahu wa ta'ala ka ji kanmu, kai muna rahama. Muka ce al'afu wal maghfira kusan abu ne da suke kusa da juna, amma suna da bambanci. Al'afu a'ammu min al maghfirati, rangwamtawa a yafe yafi daga gafara. To kalmar warhamna, ya Allah ka ji kanmu, wannan kalma kalma ce mai girma. Idan aka ce rahmar Allah subhanahu wata'ala, shine jikai da tausayin Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma jikan Allah da tausayinsa ya haɗe dukkanin musulmi da ma kafiri, domin Allah subhanahu wata'ala a nan duniya, wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kamar da Allah ya faɗa, rahmarsa ta yalwata kowane al'amari. Rahama ce ta Allah ta sanya kafirai suke shan ruwan sha. Rahama ce ta Allah, Allah ya baiwa kafirai mallaka ta duniya. Rahama ce ta Allah, Ubangiji ya ba su ni'imomi ta 'ya'ya, ni'ima ta lafiya, ni'ima ta wadata, ni'ima ta puissance mondiale. Duka wannan rahama ce daga Allah subhanahu wataala. Jama'a, mun fahimci wannan? Daga rahamomin Allah suna da ɗimbin yawa akan ɗan Annabi Adam. To kalmar a roƙi Allah rahma na daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake roƙon Allah da yake siffanta Allah da wannan sifa ta shi Allah Ar-Rahman ne. Shi yasa kaga kowace sura tana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman sifatun min sifatillahi subhanahu wataala, sifa ce daga cikin sifofin Allah madaukakin sarki. Allah ya siffanta kansa da Ar-Rahman, wanda rahmar Allah tana da yawa, amma masu imani kaɗai ne za su samu rahmar Allah a gobe kiyama. Amma a duniya mushtarikatun bainal muslimina wal kuffar, kafirai da mushrikai suna haɗuwa wajen more rahmar Allah. Amma idan aka je alkiyama, masu more rahmar Allah su ne kaɗai masu imani. Allahumma ja'alna minhum. Sai Allah ya ce, ayi cewa anta maulana, kai ne majibincin lamuranmu. Kalmar maulana a nan ana nihi ai anta rabbuna wa malikuna. Ya Allah, kai ne ubangijinmu wanda ka samar da mu tun ba mu, sannan kuma kai ne mamallakinmu, ai ma'ana mu kayanka ne, mu naka ne, shine ma'anar wa malikuna. Ubangiji, kai ne wanda ka samar da mu, an yi lokacin da babu mu a raye, amma Allah ka samar da mu da rahamarka, sannan kuma kai ne majibincin al'amarinmu domin mu naka ne, ina fatar mu fahimta, kuma kai ne abun da ya kamata mu bautawa, domin yana ɗaukar ilahuna, kuma yana ɗaukar abun bautar mu, ubangijin da ya kamata mu bauta ba, wanda shi jibintar lamarin Allah wa bayinsa tun lokacin da suke a cikin ciki Allah ke kula ɗan Annabi Adam. Tun lokacin da mace ta ɗauki ciki, wanda ke kula da sarrafa wannan al'amarin shi ne Allah. Ba wani likita da ƙwarewarsa ta kai ƙwarewa da yake iya baiwa mace gudunmuwa a lokacin da ɗan yake mani, babu shi. Ba mahaifin yaron bai da ta cewa, ita kanta ba ta da tayi akan wannan yaron. Wanda ke juyar da al'amarin shine Allah subhanahu wataala. Shine ya kula da kai kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka, kwana 40 aka sanya ƙasusuwa, kwana 40 aka busa maka rayuwa, ya turo mala'iku suka rubuta maka ababe guda huɗu: ajalinka da kuma aikinka, sannan kuma da rayuwarka da kuma shaqiyyun am sa'id. Shi wannan shine wanda ka zo aka zo haifuwarka ya sauwake hanyar da ka zo duniya, kamar da faɗa thumma sabila yassarahu. Sannan kuma shine wanda ya sanar da kai abin da baka sani ba na yadda zaka kama mama ka sha. Shine wanda ya karantar da kai da zaka zauna, shine ya karantar da kai da zaka yi rarrafe, ka tashi tsaye. Duka wannan kulawa ce ta wata Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ka girma, shi Allah shine ya baka duk abin da kake takama da shi na duniya, na kyawo ne, na ilimi ne, na kuɗi ne, wannan abun da kai da wannan abun din na Allah ne. Jama'a, mun fahimci karatun ko? Shine ma'anar ilahuna, wanda yake majibincin lamarin mu kuma abun bautar mu. Sannan kuma ababen da Allah ya muna ni'imomi duka, a kowane minti mutum yana more ni'imar Allah. Duk minti na rayuwa, duk sakan Kana more ni'imar Allah subhanahu wataala. Wannan numfashin kaɗai ka numfasa ka yi respire, wata ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, wanda yau in Allah ya tsayar maka da kafa mai shaƙar iska, to ban san wani mutum a duniya wanda zai iya fito maka da ita ba, wallahi babu. Jama'a, mun fahimci karatun? Ai da ake cewa likita da yake ake sa oxygen a likita, na'urar sheda, ai tana taimaka maka ne wajen jayo shi dan baka iya yin ta ne. Amma da Allah zai toshe hanyar yin ta, ba wani likita da yake a duniya da zai iya buɗe wannan hanya ka ci gaba da numfashi. Ina fatan mun fahimci karatun. To shi Allah ni'imominsa suna da ɗimbin yawa. Ni'imomin Allah akan mu da rahamarsa suna da ɗimbin yawa. Na da cikin mafi girman ni'ima, jama'a, ni'ima ta addinin musulunci. Idan kaga wanda fi kowa kuɗi fa a duniya ba musulmi ba ne. Wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ba musulmi ba ne. Amma kai sai Allah ya yi ka talaka, amma kuma da an kira sallah guda biyar zaka zo a masallaci, har ma kai nafila, ka karanta Qur'ani, kai istighfari, kai salati. Wannan ni'ima ce wanda mutane da dama suna neman wannan ni'imar amma ba su samu ba. Sai Allah ya sadar da kai da wannan ni'imar, ashe Allah ya maka ni'ima. Jama'a, mun fahimci karatun? Da ka ni'imomin Allah suna da yawa akan mu. Ni'imomin Allah masu ɗimbin yawa ne akan mu. Allah ya yi mu musulmai, da aka ya tattara dukkanin ni'imomi akan mu. To da haka muke roƙon shi ubangijinmu, majibincin lamarin mu, ya cika ni'imarsa akan mu ta hanyar mi fansurna alal qaumil kafirin. Allah ka taimake mu, ka ba mu nasara akan kafirai. Wa ake ni da alkafir? Wanda jamuke shi sai zamanto kuffar, jamuke shi kuffar, ko a ce kafirun, a ce jam'u, ko ya ɗauki jam'u muzakkarin salim, ko kuma ya ɗauki jam'u taksir. Alkafir shine dukkanin wanda yayi alladhi jahada ni'matullahi subhanahu wataala, duk wanda yayi musu, yaki yarda da wata ni'ima ta Allah, to ya butulewa Allah subhanahu wataala. Ma'anar kafiri da Hausa shine butulu, wanda ya butulce wa ni'imar Allah subhanahu wataala, wanda yake bai yarda da abin da Allah ya masa na rayuwa. To Allah ka taimake mu akan kafirai. Ai wasu ga zamto sun kafirta, sun kafirce wa manzanninka, sannan kuma suka tsaye akan wani addini wanda ba shi ka turo manzanninka ba akai. Domin kalmar alkufur tana ɗaukar rishin yi ma annabawa da'a, rishin biyar annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo kafirci ne. Ƙaryata alƙur'ani, jama'a, kafirci ne. Ka ƙaryata manzon Allah kafirci ne. Idan mutum ya ki yarda da ɗaya daga cikin rukunin imani guda shida, ya kafirta. Idan mutum ya yi jayar cewa shi arkanul islam bai yarda ba da su, nau'i ne na mi? Na kafirci. Zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma wani nau'i ne na mi? Na kafirci. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To kaga wannan addu'a ce da masu imani suka riƙe a ƙarshe, tun daga da Allah ya ba da labari: amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kaga tun daga nan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. To ga masu imani sun fara da rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Mun yi bayanin sa, abin da muka aiwatar na mantuwa da kuma waton kuskure, Allah ba zai kama mu akai. Kuma addu'a ce tsakanin alkawari tsakanin Allah subhanahu wataala da manzansa cewa duk abin da al'ummar annabi za ta yi na mantuwa, to Allah ba zai kama ta da laifi ba akai. Sannan kuma duk abin da kai bisa rashin sani da ganganci, kuskure ba da ganganci ba, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Haka sannan kuma abin da aka tilasta ka kai aiwatar, Allah ba zai kama ka ba alai akan wannan abun. Suka ci gaba cewa rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya Allah, kaka dora muna wani yaunin da ba za mu iya doka bai da ka dora wa al'ummar ta gabace mu. Mun karanta irin abun da aka dora wa mutane suka gabace mu, musamman banu Isra'il. Sannan kuma rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Ƙarshen suratul baqara kenan ko? Wannan shine ƙarshen karatun suratul baqara. To sai mu zo akan mu tattauna Gaba ɗaya ita wannan sura ta Bakara, na farin ayoyinta tana da aya guda 286. Wannan ayoyin, alhamdulillah, Ubangiji ya taimake mu mun fassara dukkanin wa'annan ayoyin. Muna fatan Allah ya karɓa muna. Mun soma tafsirin mako mako a ranar Talata da ta dace da 1 da watan Jumadal Akhira, wata Jumadal Akhira, a shekara ta 1443. Yau muna shekara 1446, wanda ya dace da 4 da watan 1 shekara ta 2022 miladiya. A wannan lokacin muka fara tafsirin Alkur'ani mai girma. A shekara kusan 2 da rabi zuwa 3, Allah ya muna ni'ima ta karanta Suratul Baqara gaba ɗaya da kuma fassara ta. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya a mizanin mu. Jama'a, sai mu dawo ita wannan sura ta Baqara gaba ɗaya, tun daga farkon ta, ayar farko, alif lam mim, hazawa aya ta ƙarshe. Me take karantarwa? Wane sako take turarwa? Kuma menene muhimman kanin labaran da ke cikin ta? Malamai masana Alqur'ani sun tattauna akan wannan sura da kuma irin abin da ita kanta sura take karantarwa kamar haka, cewa da za a ɗauki a sa mata Suratul Baqara titir, a dosa mata maudu'i da kuma manufar surar gaba ɗaya, to tana karantar da al-istikhlafu fil ard, jagoranci a cikin ƙasa, hanya da ake jagoranci da kuma sifar jagorori da ma yanayin da ya kamata jagororin su tafiyar da jagorancinsu. Ko kuma karatun Suratul Baqara tana karantar da sha'ani na jagoranci. Mutane su ne al-mas'uluna anil ard. Ɗiyan Annabi Adam su ne jagorori a wannan ƙasa, a wannan duniyar. To sai mu kasa surar gaba ɗaya a tsari guda guda huɗu. Tsarin farko, muqaddima, mu mata introduction, abin da Bature ke cewa introduction. Sai mu doka mata ɓangare guda biyu, sai mu kawo conclusion, mu liki akai. Idan muka ɗauki muqaddima, farkon Suratul Baqara, jama'a, farko Ubangiji ya rarraba mutane. Rubu'in farko, ka ɗauki rubu'in farko na Baqara, rubu'in farko na Baqara, Ubangiji ya rarraba mutane. Allah subhanahu wataala ya raba mutane kashi guda guda uku. Ku dinga rubutawa. Farkon Bakara, tun daga aya ta 1 har ka dangane da aya ta 29 a Bakara, tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 29, Allah yana mana bayanin asnafun nas, karkasuwar mutane, cewa mutanen duniya sun kashi kashi uku. Kowa ya riƙe kashi uku. Kashin farko su ne almuttaqun, masu jin tsoron Allah, wanda Allah ya yi bayanin su a aya ta 1, tun daga aya ta 1, ta 2, ta 3 har zuwa aya ta 5. Allah ya siffanta mana suwaye masu jin tsoronsa. Yace: alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sifa ce ta masu imani, masu jin tsoron Allah. Allah ya bayani. Sai nau'i na biyu na mutane su ne al-kuffar, kafirai. Allah ya yi bayanin kafirai a wannan daga aya ta 6 zuwa ta 7. Allah yana karantar da mu suwaye kafirai. Wa minan nasi, tun daga wannan wurin Ubangiji yana ambato muna suwaye kafirai da siffofinsu da kuma yanayin su wa'annan kafiran, da yadda suke tafiyar da al'amuransu, da ma abin da ya kamata duk musulmi, watan musulmi, ya kiyaye game da su wa'annan kafiran. Jama'a, mun fahimta ai? Tun daga innal ladina kafaru sawa'un alaihim, Allah yana jero bayanin kafirai ne. Yace: sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Kaga Allah yana bayanin wa yake nan a nan? Allah yana bayanin kafirai. To sai kashi na uku, Daga aya ta 8 zuwa aya ta 20 Allah yana mana bayanin munafikai ne. Daga aya ta 8 zuwa aya ta 20 kin Bakara, Ubangiji subhanahu wataala ya ambato muna watan munafikai. Idan kuka diba masu imani an yi aya 5 suka yi bayani akan su, kafirai aya 3, aya 6 da 7. Munafikai tun daga aya ta 8 har zuwa aya ta 20, kusan aya 12 ana bayanin wa munafikai. To kaga abin da farkon sura kenan ta doka, rubu'in fari kenan. Sai mu je rubu'i na biyu, yana bayani akan khalifancin Annabi Adam a doron ƙasa, da kuma yadda aka zo aka yi masa gwaji, aka gwaza sa tun gabanin a zo Allah ya gwada sa, kafin ya zo a ƙasan nan Ubangiji ya gwada bashi shugabanci a cikin aljanna. Tun daga wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ko kun bai ci karatun? Ana bayanin an baiwa Annabi Adam jagoranci ne a ina? A can ne fa Allah ya zaɓe su, a aljanna ne fa Allah ya ce mala'iku usjudu li Adam, suka wa Annabi Adam sujada, kuma Allah ya zauna da shi cikin aljanna. To wannan ayoyin jama'a, rubu'i na biyu yana karantar da mu jagorancin Annabi Adam a cikin aljanna, da kuma irin yadda Allah subhanahu wataala ya bashi siffar da Allah ya bashi ta jagora. Daga cikin siffa mafi girma da ya kamata in za a ɗauki jagora a lura da ita, ba kamar siffa ta ilimi. Domin cikin siffofin da Allah ya baiwa Annabi Adam, Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan sifa gaba ce mai girman gaske, kasantuwar akwai buƙatar shugaba ya zamanto yana da ilimi akan abin da zai jagoranci, wa zai jagoranta ya sani su, sannan kuma ya kamata ya tafiyar da jagorancinsa, akwai buƙatar ya sani. Ko da ga karatun kuma bai sai da ake jagorancin ba, to bai la yaslih, bai dace da shugabancin ba. Ina fatar mun fahimta. To sai daga aya ta 8 zuwa aya ta 29 duka zance ne. 29 kin ayi ta zuwa ta 20, sauran taran sai Allah ya ju haɗe abubuwan gaba ɗaya guri guda, sai aka haɗe masu imanin da munafikan da kuma kafaran guri guda, sai aka yi bayanin su. Da Allah subhanahu wataala ya baiwa Annabi Adam ilimi da zai jagoranci al'umma da shi, kuma ya sanar da shi ita rayuwar da yadda zai tafi da ita, kuma sai Allah ya karantar da shi technology kin rayuwa. Ilimin technology wallahi ba yanzu aka fara ba, tun da Allah ya halicci Annabi Adam, Allah ya ilmantar da Annabi Adam ilimin technology na rayuwa, kuma Allah ya ilmantar da shi abubuwan da za su yi amfani da shi a duniya. Domin da Allah ya ce wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, da aka yi da wannan abun, to me Allah sai ce allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Kaga ana karantar da Annabi Adam technology, ashe akwai ƙasa, kaga za a yi mi nan daga ba za a yi noma. To duk abin da ake da buƙata na noman tintini shi Annabi Adam Allah ya karantar da shi. Ko kuma ci karatun an bashi wannan karatun. Sanan sha'anin sabkar ruwan sama, an Allah ya karantar da shi abin da ya ilmantar da shi game da wannan abun. Itace da za su fitar an karantar da shi. Ba yanzu ba ne aka fara agro a duniya, an jima ana agronomy a duniya wallahi. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa Allah ya yi ishara wannan aya ta 22. To sai kuma sai Allah subhanahu wataala yayi bayani wannan gwajin da aka wa Annabi Adam a aljanna. To dan a karantar da mu wata rayuwa shine ita duniya akwai ƙalubale gare ta, ita rayuwar da akwai ƙalubale. To sai ya fuskanci ƙalubale kuma sai bai ci jarabawa da Allah ya jarrabe shi da ita ba. Sai zamanto cikin abun da aka jarrabe sa yayi ishuye, an samu fashal. Dan a karantar da mu cewa shak a rayuwa kada ya sa ka sare a duniya ya zakurar da kai nan gaba. Idan ka gwada yin abu bai yi ba, to kada wannan abun ya sare maka guya, Ka kasa yin kuma tunanin ka kirkira wani abu nan gaba. A'a, ka jajirce. Da aka gwada Annabi Adam a aljanna bai yi ba, domin Allah ya bashi duk abin da yake buƙata, sai Allah ya ce kuma ga wata itaciya kakkace ta, ita kadai aka haranta wa Annabi Adam cinta. A ƙarshe me ya faru? Fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Shaytan ya rudar da Annabi Adam game da wannan abun, ya fiske sa, ya ja tunaninsa da ra'ayinsa akan umarnin da Allah ya ba su, sai kasa cin wannan jarabawar dan ya zamanto darasi. Wannan Allah ya tsara a ilimin sa hakan za ta faru, jama'a. To ga karatun nan, me ya faru? Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam to ya sauka sashen ku, ma'ana shi ɗiyan Annabi Adam da kuma shi Iblis to makiya juna ne. Suka ce a ai su kansu Annabi Adam wa ɗiyansa za a samu mi, za a samu kiyayyar. Wata rayuwa ce za a zo nan gaba a yi, wanda shi Annabi Adam in ji malo da aka saukar da shi a ƙasa, shi da matarsa Hawwa'u. To sai Allah ya ba kowa a duniya a lokacin, Allah ya sake su a cikin ƙasa suna tafiya. A ƙarshe sun haɗu ne a dutsen Arfa, nan ne aka yi magama da Annabi Adam da kuma ita matarsa Hawwa'u. Sai ɓangare na biyu shine kuma irin yadda Allah ya ba mu labarin misalin wasu da suka ja suka yi zama a cikin ƙasa da Allah ya jagorantar da su, da ake cewa Banu Isra'il, da kuma suka yi banna a doron ƙasa, kuma su ma ba su ci nasara ba a cikin jarabawar da Allah ya jarabe su da ita. Sai ababe da dama suka biye wa rayuwar. Sai Allah yake tuna musu irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi musu, ba don gorantawa ba, sai dan su shiga cikin tetayin kawai su gane waye Allah subhanahu wataala. Shi kuma wannan daga ayata 40 Allah yana bayanin wannan. Kadibi Allah ce: ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Wannan ita ce farkon kissa da Allah ya kawo mana a cikin Alqur'ani mai girma, a cikin wannan sura ta Baqara, domin Ubangiji ya kawo kissoshi guda guda bakwai a cikin Baqara. Kissar mutane guda bakwai Allah ya kawo a Baqara. Kissar farin shine Allah ya ka kissar Annabi Adam da shi da mala'iku, da aka abin da ya faru a aljanna har aka saukar da su. Ita ce kissa ta fari. Jama'a, mun fahimta? Kissa ta biyu da Allah ya kawo a Qur'ani ita ce kissa ta Ashabus Sabt, sune Yahudawa, Banu Isra'ila muke makaranta yanzu. Wata jama'a ce ta cikin Yahuda suke zaune a wani gari kusa da ruwa. Wa'annan mutanen ba sa aiki ranar Asabar. Bayan sun nemi Allah subhanahu wata'ala da ya sa musu ranar hutu da za su dinga hutawa kuma su bauta wa Allah a ciki, sai Allah ya tsamar da ranar Asabar wasu Yahudawan ta zamanto ranar Asabar gare su. To su kuma mafiya yawan mutanen wurin sana'ar da suke ta ce kamun kifi, suna tsamun kifi ne a cikin ruwa. To sai Allah ya subhanahu wata'ala ya jarrabe su da jarrabawa da Allah yake jarrabar bayu, don kowane mutum da irin jarabar da Allah yake jarraba sada da ita, kuma Allah yana jarraba mutum ne gwargwadon imaninsa. Sai Allah ya jarrabe su da kasantuwar kwanaki guda 6 na mako, sai mutum ya zo ya wuni har ya dawo bai samu kifi ko ɗaya ba. Kun bai ci karatun? Ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai su je su ta jira ba komi. Amma kuma ranar Asabar da aka su Allah ya sa musu ranar hutu, ba a tafiya yin komi, sai ta zamanto suna gani kifi na tima yana fadowa cikin ruwa. To sai suka yi dubara, sai suka gina ramu gefen wannan tekun, ta yadda in teku ta amayo ruwa, kifaye za su dinga zauwa su tsaya cikin wa'annan ramun, in an zo ran Lahadi sai a kwashe. Ko kun fahimta? Dalilin wannan abun da suka yi, sai Allah subhanahu wata'ala Ya shafe su, ya ce kunu qiradatan khasi'in, ku zamanto birarra kuma kuna kaskantattu. Sai Allah ya shafe su. Mutane ne ba yadda muke mutane, amma saboda sun keta alfurmar Allah, suna son su nuna dabara da wayo ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya shafar da su, ya mira su birarra. Jama'a, mun fahimci karatun? Kissa ta uku da Allah ya bayar su ne qissatul baqaratu safara, yalon saniya yalo da Allah ya ba da labari cewa inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Laifi suka yi, sai Allah ya ce to su je su yanke saniya. To kaga ta wannan kissa ta faru ne lokacin da aka yi an yanke kashe mutum ne aka yi, an kashe mutum, ba san waye aka kashe ba, san waye kashe shi ba, kuma aka so a dangana wannan kisan wa wani bawa da cikin bayin Allah subhanahu wataala. Shi wannan wanda aka kashe, jama'a, mutum ne wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dukiya kuma baya da 'ya'ya da za su ci gadansa. Allah ya bashi kuɗi kamar su yi magana, amma ba mai cin gadon shi. Sai cikin danginsa suka yi tunanin bari a samu a abin nan a kashe sa domin su gade dukiyar, saboda mutum ne marewaci, shi bai bayarwa kuma ba mai cin gadansa, kuma suna ganin ya tseda su da cin dukiyar. Sai suka kashe sa, suka ɗauki gawa suka kai gidan wani bawan Allah da dare, mutumin kirki. Da safe abun aka zo gagawa za a tsaye da haddi a kansa, kuma sai Ubangi subhanahu wata'ala ya sanya dangi fitar da al'amarin su, suka zo suka kakara cewa gashi an kashe musu mutum kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To sai aka zo wajen annabin Allah, Annabi Musa, akan yi hukunci tunda shine annabin Allah. To sai ce inna Allah ya amurukum an tadhbahu baqara. Idan ana son a gano wanda yayi kisan nan, to ga yadda za a yi. Shi da aje a nemo saniya mai launi kaza, masara masara, yellow mai yellow, to a yanka ta. Idan aka yanka ta, sai a ɗauki wani ɓangare na saniyar, sai a bugi wannan gawar, to za ta tashi ta yi mutane bayanin wanda ya kashe ta. Haka su abu aka je aka ta kawo kai kawo su da Annabi Musa, suka ce ba mu gane ba, innal baqara tashabaha alaina. Aka je aka ta kai kawo, a ƙarshe da aka yi abin da Allah ya ce, ana buga sani, ana yanke saniyar, aka buga sa, ya tashi ya ce ai wanda ya kashe da wani da wani da wani su suka kashe ne su ci gadon dukiyata, kuma ya koma ya mutu. Aka ci gaba da aka zartar da hukunci. Kun bace karatun? Kissa ta nawa kenan? Ta uku. Kissa ta huɗu ce kissa ta Harut da Marut da Allah ya ba da labari a wajen wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wannan kissar tana bayanin Harut wa Marut. Harut wa Marut mun yi bayanin su a wannan lokacin ka zo wannan gabar. Muka ce malamai sun tattauna a kansu, suka ce mala'iku, suka ce mutane ne, jagorori guda biyu. Amma abin da ya fi rinjayar a cikin kaulin malamai shine su ne mala'iku ne. Mun karanta wannan kisar da kuma hukuncin sihiri, wannan tarihi da mun riga mun karanta a cikin a wannan darasin. Sai kissa ta biyar ta ce kissa ta Talut da Jalut. Kissa ta Talut da kuma Jalut da Allah subhanahu wataala ya ba da labari, watan bayan rasuwar annabin Allah, Annabi Musa, Ubangi subhanahu wataala ya nuna cewa ga irin shi ma sifa ta shugaba da ake da buƙata, kuma ga wanda ya kamata ya zamanto shugaba. Sannan kuma sai Allah ya biye wa kissar Talut da Jalut da kuma kissar annabin Allah, Annabi Ibrahim, da shi da kuma Namrud. Aka biyo da kissar su irin inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha alam tara alladhi haja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk. Shi ma tarihi ne, darasi ne mai zaman kansa. Sai kuma Allah ya biye da kuma kissar Uzairu bayan kissar Annabi Ibrahim da Damuruz, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata 'amin thumma ba'atha. Da Allah ya ba da wannan kissar kuma ita ce kissa ta ƙarshe cikin Alƙur'ani da Allah ya bayar, a cikin Baƙara da Allah subhanahu wataala ya bayar. To kaga wannan kenan a Baƙara ko Ubangiji ya kawo kissoshi guda bakwai. To duka waɗannan kissoshin jama'a, idan muka duba, suna karantar da mu wasu al'amura ne kamar haka. Al'amari na farin, ni'imar Allah subhanahu wataala akan mu, da kuma cewa fa mu abun tambaya ne gaban Allah subhanahu wataala, kuma suna karantar da tsantsar abin da ake cewa tauhidi. An karantar da mu kuma don ya zamanto darussa, abin da ya faru gare su mu ma ya zamanto izina gare mu. Da kuma irin an ba mu labarin irin yadda su Banu Isra'il suka ta jayayya, da irin yadda ake mujadala a ma rayuwa, yadda ake muqabala, duka karatu ne mai zaman kansa a cikin wannan surar. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya sanya a rubu'i na gaba kuma bayanin gina ɗakin Ka'aba na Annabi Ibrahim da irin alkawalin da Allah subhanahu wataala ya masa, wanda kisa ce ta ma mai zaman kanta, mun yi ishara akan ta a cikin kisoshi, cewa ga irin abin da ya faru na gina ɗakin Ka'aba, har muka kace farkon ɗaki da aka fara ginawa a cikin duniya da sunar abota wa Allah shine ɗakin Ka'aba. Farkon gini da aka yi, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata, haka Allah ya faɗa. Mun karanta wannan cewa farkon gini da aka wa Allah subhanahu wataala shine ginin da yake cikin garin Makka, wanda ya gina wannan ginin a kauli mafi rinjaye shine annabin Allah Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail, da kuma irin jarabawar da shi ma Allah subhanahu wataala ya yi masa. Sannan kuma ƙarshen dai kisar Allah dai ya nuna ana karanta da mu har yau dai jagoranci ne fa. Mu lura cewa kissa ta bayanin kan yadda za mu tafiyar da sha'ani na rayuwa na jagoranci. Daga nan kuma sai karo na ɓangare na gaba, a ɓangare na biyu a cikin surar, juz'i na biyu, yana karanta da musu kuma ahkamu ne, hukunce hukunci. Tun daga wajen aya ta 143 na farin hukuncin canza alƙibla, mun karanta wannan, ba sai mun ɗauko karatu saboda mun riga mun yi, muna ishara ne akan karatu na muka tsawon shekara 3. An yi bayanin alƙibla da kuma sanya mu al'umma ta tsaka-tsakiya, tun daga wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Duka wannan karatun jama'a hukunci ne ake yi na hukunci ne Allah subhanahu wataala yake bayarwa game da abin da ya shafi watan canza hukuncin alƙibla. Umarni ne aka wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sannan kuma abu na biyu yana karantar da mu at-tawazun fi tamyiz, daidaitawa a wajen bambanta al'amurra. Aka zo bayanin aikin hajji, ake mana bayanin yadda za mu daidaita al'amurra tun daga inna safa wal marwata min sha'airillah, ga irin abu da duk ya kamata mu yi. Wannan aya ta sabka ne bayan an canza alƙibla, bayan an canza alƙibla sai aka saukar da wannan ayar. Sannan kuma sai aka karanta da mu ababen da za su gyara al'umma baki ɗaya. Sai Allah ya karantar da mu karatu hukuncin da zai kawo gyara cikin al'umma baki ɗaya. Allah ya ce laysal birra, da wata waya laysal birru, kuma ya zo a wata waya laysal birru, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Allah ya karanta da mu abin da zai gyara al'umma baki ɗaya. Da an riƙe wannan baki ɗaya na farin aka yi imani da Allah, gyara cikin al'umma. In muna son Allah ya gyara mana to sai mun zamanto masu imani.
Gaskiyar imani, mai imani da ranar tashin alkiyama, mai da mala'ikun Allah da littafan Allah da annabawa, sannan kuma kowa ya hiddarewa. Wa atal mala ala hubbihi. In zaka bayar dukiya kuma Allah ya garan gaya mana wa zaka baiwa. Allah ya ce zawil qurba, makusanta. Su waye suka fi kowa kusanci da kai? Iyayenka da makwabta ko? Iyaye sun fi kowa kusanci da kai, sannan iyalinka. Ka sa ko wanda ba su iyayensa ba sa ko da dukiyarsa sai matansa, wannan kuskure ne. To zawil qurba, sai Allah ce wal masaki wal yatama. Bayan ka kare da kuma ɓangare na abin da ya shafi iyaye da dangin mahaifiya da dangin mahaifinka da kuma iyalinka da gida, to sai Allah ya ce kuma akwai marayu, al yatama marayu, wal masakin, akwai kuma miskinai. Marayu mu yi bayanin shi ne duk wanda ya mutu yana ƙarami bai balaga baban sai mutu, shi ake cewa marayi. Wa ibn sabi ay wal masakin da miskinai. Miskini shine wanda abincin yau, yanzu misali ba gobe a Talata ba, Laraba, to in ya fita abin da zai ci gobe bai da shi, sai ya fita ya nema, shi ake cewa miskini. Wanda bai aje abincin ba a gidansa sai ya fita ya nema. Ai afwan, miskini wanda ke da abincin wata 3 zuwa shekara 2 su malamai. Fakiri shi ne wanda sai ya fita ya nema. Sannan wasa'ilina wa bin sabil, dan hanya matafi wanda ke cikin halin bulaguro, guzurin sa ya kare, shi ma ya cancanta a taimaka masa. Sai Allah ya ce wasa'i, mai abinci wata ku shine miskini, fakiri wanda sai ya fita ya nema. Wasa'ilina wanda suka kuma wanda zai zo ya ce dan Allah a bayani, ya zo ya ce ka wallahi gidana ba a ci ba. Eh, to gaskiya cikin as-sa'ilina masu tashi cikin masallaci ne suna cewa ba su. Wata gaba ce mai zaman kanta, wani karatu ne mai zaman kanshi. Ina ce zan ɗauko wannan kadiyar sai mu tashi mu kare abin da muke so mu iyar ba. Wa aqama as-salat, sannan kuma a kiyaye sallah cikin lokaci. Wa ata zakata kuma wa fir riqabi, da kuma wajen intar da bayi. Yanzu babu bayi, muka ce abin da ya kamata in ka yi dan ka samu irin wannan ladar shine mutumin da bashi ya hana ma zama cikin gari ka biya masa, kamar ka intar da bawa ne. Akwai mutanen da bashi ya yi musu yawa, akwai mutanen da ana kasuwanci da su, mutum ne yana ɗauka kaya gunka sai Allah ya jarrabe sa, ya tara kuɗi na bashi a wajenka, saboda Allah kuma sai ka bari bar gari, kawai ka yayi masa a wuce wurin kawai shikenan. Eh, kai ka san yafi wanda tana da wuya, tana da wuya, amma da za mu sabar wa kanmu da yafi wa junanmu ko wallahi da ba mai ƙara kwana da damuwa a zuciyarsa. Sannan kuma a tsayar da sallah, a cika alkawari, a yi haƙuri, sannan kuma a cikin a yi haƙuri a lokacin da Allah ya jarrabe ka da kuma lokacin da kake cikin jin daɗi. To Allah ya ce duk wasu kai wannan su ne suka gaskata, kuma su ne masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Kaga wannan aya ta taro dukkanin wani abu na imani, ta yi bayanin duk abin da yake, abin da ya kamata mu yi. Sai kuma aka zo da kisasi jama'a, aya ta 179 aka yi wani bayanin kisasi, ramuwa, cewa an maka abu to karama, wa lakum fil qisasi hayatu ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuma aka zo da wasiya, kutiba alaikum idha hadara ahadukum al-maut in taraka khayran al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. Duka wannan karatun mu riga mun isa, sai aka zo da kuma ibada, sai aka fara da azumi. Ya ayyuhal ladina amanu idza kutiba alaykum as-siyam kama kutiba 'alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai aka biyo da jihadi a bayansa ta hanyar bayarwa da kudukiya, wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Sannan kuma sai Allah ya zo yin bayanin abin da ake cewa hukunce hukunce at-tashri'i, abin da ake cewa imani shi ma laysa albir, aka zo aka yi karatu mai dimbin yawa akan ta jama'a. Sannan kuma aka zo bayanin abin da ya shafi, bayan an yi bayanin jihadi kuma aka zo da aikin hajji. Kusan babu wata sura ta bayanin aikin hajji kamar da Bakara ta aikin ta bayani, babu ta. Babu sura ta bayani ta fayyace al'amurra na rukunin musulunci guda biyar gaba ɗaya kamar Bakara. Sannan kuma aka zo ga manhaji, hanyar da ya kamata mu bi shine udkhulu fi silmi kafa. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tafi da mu a bayanin kudurarsa da kuma ikonsa akan gomi, kuma aka mu da kisoshin da muka yi bayanin su. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya zo bayani akan abin da shahi riba, aka ja hankalinmu da hadarin da ke ciki. Sannan kuma aka zo bayanin kan bashi da kasuwanci da cinikayya Da Allah ya ida, sai Allah ya rihi da wasu ayoyi guda biyu masu girman gaske. Su ne wani muka yi tafsiri guda shida a cikin su, muna fassara su tun daga amanar rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun har zawwa ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Wannan shine a taƙaice jama'a karatun Bakara. Wannan shine ƙarshen karatun Bakara. To jama'a, tambaya a nan, wani darussa ne muka doka a cikin surar? Darussan da ya kamata a ce musulmi ya ɗauka a cikin wannan surar. Malamai suka ce darussan da ke cikin Bakara darussa ne kamar haka. Darussan da ke da cikin wannan sura da ya kamata kowane mutum ya riƙe a durus a cikin surar, abubuwa ne kamar haka. Darasin farin jama'a, an mun dai fahimci cewa ashe mutane na duniya kashi uku ne. Mutane na duniya kashi uku ne. Kashin farko su ne masu imani, kuma an gaya mana sifofinsu. Suna tsaye da sallah, sun yi imani da abin da yake alghaib. Ya ga ce alghaib, kaga ba su ga Allah ba amma sun yarda da shi. Ba mu ga manzon Allah ba amma mun yarda da shi. Ba mu ga abin da ke cikin kabari ba amma mun yarda akwai azaba, akwai ni'ima a ciki. Sannan kuma ba wanda ya zo alkiyaman kuma mun yarda mun yi imani ita. Wannan duka alghaibi ne. Aljanna ta kanta da muke ta fatar Allah ya kai mu, ghaibi ne mu gansa ba. Suka ce abin da ake cewa ghaibin nan ba shine ma la ya'lamuhu illa Allah, abin da babu wanda ya san sa sai Allah subhanahu wataala. Abinda ake cewa gaibi shine abin da ba wanda ya san wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya yabi masu yin sallah da masu ba da zakka, Ubangiji ya yabe su a cikin wannan. Abin da bi da za mu doka na darasi jama'a shine an haranta sihiri. A cikin darasin da kanta da mu cewa sihiri haramun ne, sannan kuma kasantuwar sihiri fitina ce cikin al'umma, kuma yin sa yana jayo mutum ya rabu addinin Allah baki ɗaya. Kuma an karantar da mu hanyoyin da in ai maka sihirin ya zaka bi ka walwale sa. Ai mun yi karatu ko? Ai an karantar da mu hanyar da in an yi maka kai ka kai ma kowa domin kafirci. To in an yi maka ba da abin ba, ya zaka bi ka walwale sa? Mun karanta muka ce daga cikin hanya mafi sauƙi da malamai suka tafi akan cewa tana walwala sihiri jama'a shine mutum ya samu, ka samu magariya, ka samu magariya, kunnan magariya, ka sa dutse guda biyu ka dake su guda bakwai, magariya guda bakwai, ka karanta musu Fatiha guda bakwai a ciki, ka karanta farkon Bakara wannan ayoyi guda biyar, ka karanta Ayatul Kursi guda uku, ka karanta Suratul Ikhlas, Suratul Kafirun guda uku, Ikhlas guda uku, ka karanta Falaq guda uku, Nasi guda uku, ka sha, da ikon Allah yana walwala sihiri. Karanta ita kanta Bakara baki ɗaya, a karanta ta duk gidan da ake karanta Bakara, to sihiri da shidanu ba sa yawo a ciki. Mun karanta hadisi ne muka karanta a cikin farkon Amanar Rasul cewa duk gidan da ake karanta Amanar Rasul a dare a duk bayan kwana uku, to shidan bayan aljannu ba sa samun damar shiga cikin gidan baki ɗaya. Kaga an karanta da mu za mu bi mu kare kanmu daga sihirin da ma ƴan sihirin ko? Sannan kuma an karantar da mu kisasi, cewa in an ji maka ai ma dan uwanka wani abu an kabe sa, mutum ya ji mutum ba da ganganci, to abu in ta cire mutum hannu sai a cire maka hannu, in ka cire mutum kafa a cire maka kafa, in ka tsone mai ijiya a tsone maka ijiya. Amma sai Allah ya yi umarni in za a yi abu to a yi bisa adalci, kada a wuce gona da iri. Sannan kuma darasi na huɗu da za mu doka cikin surar shine Allah ya mana wasiya game da iyaye. Yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidayn. Mutum na farin da ya kamata ya more dukiyarka iyayenka ne. Wannan wasiyar Allah subhanahu wataala ya yi mana ita tun daga aya ta 180 har zuwa aya ta 81 82. Sai kuma Allah ya kawo mana hukunce hukuncen azumi, aka fassara aka rarrabe muna ga waɗanda ba sa yin azumi. Muka ce wanda ba sa yin azumi, wanda za su iya shan azumi ba sai sun rama, mutum guda uku ne. Mutum uku Suke shan azumi kuma ba su babu rango a kansu. Eh, ba sa ramka azumi. Mutum na barin wanda su shekaru yema suka yi ma aiki, shekaru su yi masa aiki, ba zai iya yin azumi ba, kawai zai ciyar ne, zai ciyar. Hukuncinsa hukuncin wanda shi ma bai da lafiya kuma ba a sa ran tashinsa, an yanke ƙauna daga cewa zai iya tashi, to shi ma zai ci abincinsa ne kuma ya ciyar. Mutum na biyu wanda zai iya cin abinci ba sai ya rama azumi ba, a ƙauli mafi rinjayen malamai, mace mai juna biyu da likitoci suka tabbatar yin azumi zai jayo illa waɗanda ke cikinta, ba wa gare ta ba, ɗanta zai iya halaka, suka ce za ta ci ne. To sun yi saɓani a kai, ciyarwa za ta yi kuma za ta ciyar ne bayan za ta rama azumin ko za ta ciyar ne? Fahimta mafi girma ya ji malamai shi ne za ta ciyar ba sai ta rama azumin ba. Da matar take shayar da nono, hukuncin su guda, wallahu ta'ala a'lam. An yi bayanin asu, duk mai son karatu sai ya nema wannan kasancin ya saurara. Sannan kuma mun karanta cewa an fara yin azumi ne a shekara ta biyu daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi ne shi da jama'a, shi an shi bai da takalifanci ba, ba dora masa ba, wajibi ne ba mutum ya azumi. Wani ake wajibai da ma ayi shuru cikin yin azumin, mun karanta su cikin tafsir cikin wannan wurin, mun riga mun yi bayanin su. Darasi na shida a cikin wannan sura za mu doka shine an haranta mu cin dukiyar baki ɗaya, kan mu ci dukiyar mutane da zalunci. Sannan kuma mu daina baiwa alƙalai cin rashawa. Ko kuma ita domin in za mu dinga zuwa wajen alƙali muna ba su cin rashawa, to ba za su iya yin adalci ba. Sai kuma Allah ya karanta da mu darasi na bakwai, shine ga bayanin kamar watanni. Inna iddata shuhur da aka yi zance da muka kasa a cikin yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Me hikimar halittar wata? Mai karanta darasi akai. Allah ya sanya wata dan a dinga dogara akan a dinga gane lokaci da za a yi addini. Kun fahimta? Ashe watan kaza ake yin Ramadana, ake yin azumi, wata kaza ake zuwa aikin hajji, wata kaza nake fitta zakka. Sannan kuma in watan rana ta tafi ta juyo, to lokacin sallah kaza ne da kaza, an riga an san wannan abun. To kuma sai Allah ya karanta da hukuncin yaƙi, ahkamul qital, da kuma cewa yaƙi darura ne, ta cewa wanda ya yaƙe ka, duk wanda yake neman ya kashe ka, to ba laifi ba ne dan ka tashi ka kare kanka daga gare sa. Idan mutum ya kawo maka farmaki yana neman rayuwarka, to ana muke so mu ja hankalin ɗan uwa, musamman masu harkar shari'a. Wannan dokar ta yi muni ƙwarai da gaske cewa idan mutum barawo ya haura a gidansa, ba da amin ba da amin ba, sai barawo ya haura gidan mutum, to sai ka bisa ka dan buge sa, sai a zo a kasa komisariya. Abu na barin da za a fara yi aka zo baka ji ciwo ba. Kaga wannan ana ba da kariya wa waye? Ba barayin ne. To Ubangiji subhanahu wataala ya karantar da mu sha'anin da za mu bi mu kare kanmu, mu yaƙi duk masu yaƙar mu. Kuma yaƙin nan ba sai an ɗauki makami ba, an zara takobi. Akwai yaƙi na tunani, akwai yaƙi da ake nan ana yi muna jama'a yanzu, shine yaƙi na yaƙar fikiran mu, tunanin mu. Daga cikin babban yaƙin da ake muna mana cewa mu ba ma iya yin abubuwa da kawo mu sai an taimaka mana. Wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne. Yanzu dukkanin mutane, wallahi za ka sha mamaki idan ka shiga daji, ka shiga cikin dazuzzuka kana tafiya, a ce ka da wata bewit, abu na farin tana zuwa sai ya tsammani wata furuji ce, an zo ka taimako, an kashe ma kowa zuciya. Wannan tunanin, wannan yaƙin, wannan tunanin mummunan tunani ne, mummunan tunani ne ka sa cewa kai ba za ka iya ba. To su kansu masu yi mana wannan yaƙin, mu yaƙe su. Mutane da dama auren su ya mutu dalilin waɗannan furojikin nan da ONG ONG waɗannan. Abu na gaba daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yayi muna na ishara na darasi shine Allah ya umarce mu da mu ciyar a cikin tafarkin Allah subhanahu wataala. Kuma ciyarwan hanya ce da take kare mutum daga halaka. Mai kuɗi Ba zai fita cikin tashin hankali sai in yana ciyarwa da dukiyar da Allah ya basa ba. Muddin baka ciyarwa, to ba yadda za a yi ka samu natsuwa a rayuwarka. Wallahi ku binciki rayuwar masu taimakawa bayin Allah, masu taimaka ma addinin Allah, a kullun rayuwa cikin farin ciki take da kuma jin daɗi. Kamar Allah baya bari su da damuwa a rayuwarsu. Dalilin ni ciyarwa da a tafarkin Allah subhanahu wataala. To Allah ya yi umarni da a ciyar, sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana waɗanda za mu ciyar a cikin harkar, kuma sai Allah ya tsara ga sha'ani da za a ciyar. Da Allah ya yi bayanin zakar kuma sai ya yi bayanin ta, tunda an kawo zakka, to sai Allah ya raba yadda za a kasa al'amarin. Darasi na 10 jama'a a cikin wannan sura, hukumce hukuncen aikin hajji da umara. Duk wanda ya bibi karatunmu da muka yi na aikin hajji cikin wannan sura, to zai fahimci da gaba ɗaya da ake yin aikin hajji. Mun lakasa darasin gaba ɗaya, ya ake yin aikin hajji, a ina ake fara kuma ina ne ƙarshe, me yake wajiba akan ka in kayi kaza da kaza da kaza. Duka surar ta yi bayani ya ake zuwa, ya ake yin umara, duka al'amarin tabakar ta tattara mana tun daga aya ta 196 zuwa 203. Sai kuma Allah ya ƙara jan hankalin akan ciyarwa da kuma suka cancanta cewa iyaye da makusanta da marayu da matafiya, wanda su ne kamata a ciyar a rayuwa. To sai kuma darasi na 12 shine Allah ya haranta mana wasu abubuwa, daga ciki akwai shan giya, akwai caca. Mun bayyana sai Allah duka ya haranta mana waɗannan ababen. Kuma sai darasi na 13, Ubangiji ya karanta da mu da za mu yi mu'amala da marayu fi duniya wal akhirah, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahu lahum khair. Allah ya katar da za mu yi mu'amala da marayu, in an baka dukiyar ya zaka kula da shi, me ya kamata kai wa marayu, duk mun karanta me ya fara riƙe marayi a rayuwa. Da Allah ya yi da bayanin marayu ko, to sai Allah ya zo bayanin aure, wa'inda aka haranta mu aura. Allah ya yi mana bayanin su cewa ga abin da yake haramun gare mu na mata wanda za mu aura, na bai kamata mutum mai imani ya auri mushrika ko mushrik abin nan, amma kuma ya halitta mushrik mace musulmi namiji mai imani ya auri krista, wannan babu illa. Amma bai halitta krista ya auri musulma, amma musulmi zai iya auren krista. Sannan kuma sai aka yi mana bayanin yadda za mu yi mu'amala da mata, ya za mu more da su, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Duka mun karanta wannan a cikin wannan surar. To da Allah ya yi da wannan bayani, sai Allah ya zo muna da kuma bayani na rantsuwa, yadda za mu tafi sha'anin rantsuwa a rayuwa. Kusan duka addinin ba aka tattara a cikin bakar an sanya shi. Sha'anin rantsuwa a rayuwa, in ka rantse ya za ka yi, mun karanta la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Da aka zo kuma da muka yi da wannan bayanin, sai aka zo kuma bayanin ila'i, bayanin ila'i na wallazina yu'luna min nisa'ihim. Muka zamto bayanin aure, bayanin saki, bayanin kome, ya ake kome a musulunci, ya ake takaba a musulunci, duka mun yi bayanin wannan abun ko? Hukumce hukumce saki, me ya kamata kai wa matarka in ka sake ta, me ya kamata ta yi maka in kun rabu, wanne ne yake halitta gare ku, wanne ne baya halitta gare ku. Sannan kuma muka bayanin ya ake shayarwa a musulunci, sannan kuma ya ake yin idda. Muka ce idda guda uku ne. Akwai idda wanda matarta, wanda mijinta ya rasu, da yake idda wanda mijinta ya rasu, akwai idda wanda aka rabu da ita. To duka kowace musulunci yayi bayani idda guda biyu kenan ko, iddatul wafat da kuma iddatul talaq, kowanne an yi bayanin yadda ake yin su. Sannan kuma in za a kome da mace ya ake yi. Sannan kuma in kana son bazawara mace da mijinta ya rasu ko kuma da mijinta ya rabu ba amma bata kare idda ba, ya kamata ka yi? Ka san yanzu al'amarin ba Malam Jabir, abin ana buguwa cikin sha'anin matan da mazan suka aka rabu da su ba su yi da idda ba. To wani lokaci kamata ka fara kaɗan kaɗan fara bayani, kaɗan kallo kana ciki. Lokaci yayi? Minti ɗaya a gurguje jama'a. Darasi na 19 shine Allah ya mana bayanin sha'anin riba da duk abin da yake haramun a ciki. Darasi na 20 ai mana bayanin shaida a musulunci. Darasi na 21 shine hukumce hukumce na al'ilmiya da kuma addu'a a ƙarshen sura. Muna fatan Allah subhanahu wataala Abinda muka faɗa a cikin wa'annan darussa guda 100, Allah ya sanya musu albarka. Kurakuran da muka kuma, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna tawassuli wannan karatun da muka yi tun da muka fara wannan tafsirin har zawwa yau, duk buƙatar mu ta alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka sanya bakar ta ce a ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Sannan kuma nan da kaɗan, in Allah ya da ba da dogon lokaci ba, mai buƙatar darussan da muka yi gaba ɗaya na tafsiri, in Allah ya yarda nan da wasu ‘yan lokuta kaɗan za a samu darussan baki ɗaya complete bakar gaba ɗaya in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya ƙara ikhlasi a cikin ayyukanmu. Ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan harkar kuma Allah ya kashe mu akai. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.